Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a cikin littafi mai suna Zumuncin Zamani, wadda Nazifa Sabo Nashe ta wallafa. Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwan bacci shine wadda ya aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun tsaya ne a inda da sauri Alhaji Hamza ya gyara zama. A'a yallaɓai, ba wai ina ƙinsa ba ne, Allah ya sani, talaucinsa nake gudu. Mustapha ƙashin tsiya ne da shi, duk cikar gidanmu shi ne ba shi da ƙashin arziki, shi yasa nake tsoron kada Hisham ya raɓe shi, arzikinsa ya nuƙurƙushe. Don duk wanda ya raɓe shi, wallahi tamkar iska haka arzikinsa yake zama, ko sama ko ƙasa sai ka neme sa ka rasa, sai dai kawai ka wayi gari ka ga mutum ya dawo talaka putuk. To kaji dalilin da ya sa na hana Hisham ya raɓe shi. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Cikin matuƙar takaici sanatan ya sake zuba masa ido, yana sake mamakin yadda a yanzu duniya ta susuce ta zama sai la haula wala ƙawwace. Cikin takaici ya ce, Hamza, saurare ni da kyau ka ji ni, wallahi ka bani mamaki. A haka ina ganin ka kaman wayayye, ashe jahilci ne damƙar a ƙwaƙwalwarka? Don Allah in tambaye ka mana, ka taɓa halartar Islamiyya kuwa? Haba, har yaushe jininka fa Hamza kake gudu saboda talauci. To bari ka ji in faɗa maka, Farida ta fasa auren Hisham matuƙar ba su biyun zai haɗa ya aura ba. Don haka shawara ta rage ga mai shiga rijiya. Daga haka ya miƙe ficewarsa daga gidan inda ya bar Alhaji Hamza cikin zuzzurfan tunani, amincewa ko akasin hakan. Jikinsa a sanyaye ya yi ajiye motarsa a haraban gidan. Daidai lokacin shi ma Hisham ya ijiye tasa motar. Wani kallo mahaifin nasa ya watsa masa, yana yi masa sannu da zuwa ma ko kallonsa bai yi ba, bare ya bi ta kansa, ya shige gida abinsa. Hisham ya ɗan saki murmushi don ya lura ƙwarai ya ɓata wa mahaifin nasa rai. A falo ya samu Hajiya Laraba, ita ɗin ma bata samu fara'a wajensa ba, har sai da ta ga yanayin mijin nata na sam babu walwala a tare da shi. Hakan ya sa ta ce da shi, Alhaji, lafiya kuwa? Allah ya sa dai ba cewa aka yi an fasa auren nan ba. Alhaji Hamza ya yi tsaki sannan ya ce da ita, yo kusan hakan ne ya ce mana, tunda ƙiri-ƙiri ya rantse ya kuma rantsewa sai dai Hisham ya haɗa su duka biyun, idan ba haka ba shi ma ba zai ba da auren yarsa ba. Ni kuwa da in je in jajibo wa kaina talauci, wallahi gara na haƙura da auren 'yar tasa. Hajiya Laraba ta zaro idanuwa tare da faɗin, Alhaji, ka san me kake cewa kuwa? Alhaji, ai ina gan hakan ba mafita ba ce, ka bari kawai ya aure ta, idan ya so mu ma san hanyar da muka biyo mata ta bayan gida, wanda da kanta sai ta gudu ta bar auren, amma ai sam ba ma za mu ga samu mu ga rashi ba. Alhaji Hamza ya sake zabga tsaki kafin ya ce, wallahi Hisham akwai yaran banza, duk shi ya janyo mana wannan matsalar. Hajiya ta sake cewa, haka dai za ka haƙura a lallaɓa a yi kafin daga baya ma samu mafita. Alhaji Hamza ya sake tsaki, shi kuwa Sanata Sule Jami'i babu abin da ya dinga yi a ranan irin tunanin yadda aka wayi gari mutane sun yi wa zumunci riƙon sakainar kashi, abin da yake tunawa kenan kawai a ranar. Yana kuma sake mamaki a cikin ransa. To dama haka al'amarin Ubangiji yake, a duk inda aka samu gurɓacewar al'umma ba a rasa nagari a ciki. Shi kam Alhaji Sule Jami'i ya riƙi zumunci riƙo na ƙwarai a rayuwarsa, kuma yana matuƙar girmama zumunci. Ya kuma riƙi duk 'yan uwansa a matsayin ɗaya suke, masu wadatar cikinsu har ma da talakawan cikinsu, har ma ya fi taimakawa talakawan fiye da masu kuɗin, saboda a cewarsa Ba zai ƙarawa mai ƙarfi ƙarfi ba. Shi ya sa ma su ma 'yan uwan nasa suke alfahari da shi, suna son sa sosai, kuma suke ji da shi. Sam ba sa shayin kai masa matsalolinsu don sun san zai share masa hawaye. Ya riƙi zumunci sosai, a kowane wata talakawan cikinsu yakan kai musu kayan abinci. Matan cikinsu kuwa yakan raba musu kuɗi naira 20,000 20,000. Wannan a zaune take a cikin tarihinsa. Ko da yaushe kuwa shi ne mai biyan kuɗin registration na makarantar yara ko biyan kuɗin makaranta. Samarin kuwa idan sun tasa ƙasashen waje yake kai su karatu, don a cewarsa za su taimaka wa iyayensu a duk lokacin da suka zama wani abu. Don haka, Alhaji Sule Jami'i mutum ne nagari mai nagartacciyar zuciya, saɓanin matarsa da ita sam ba ta son abin da yake yi, ta fi son kullum ya dinga bauta wa danginta. Babu wajen malamin da bata kai sunansa ba, amma sam bata samu sa'a ba a wannan ɓangaren. Ta dai yi nasarar hana shi yin aure, don haka bata damu sosai ba. Ta sani dai idan ya mutu babu mai gadonsa daga ita sai 'ya'yanta biyu maza da auta Farida, sai yayyanta Aslan da Akbar. Ko da ya shiga gidansa, Sanata Sule Jami'i fuskarsa a haɗe take, ya dubi madam ɗin nasa yana cewa, "Turo min Farida." Da hanzari ta miƙe don duk abinta tana shakkarsa a wasu lokutan. Har ɗaki ta samu Farida tana sanar mata kiran mahaifin nata. "Sauran idan kin je ya tambaye ki, ki ce kina son wannan shegen yaron, wallahi sai na saba miki, kin ji na gaya miki." Ta faɗa tana jin kunnuwanta guda biyu sosai. Farida ɗaga kai kawai ta yi don ita har a wannan lokaci tana son Hisham. A falo ta samu baban nata bayan ta yi masa sannu da zuwa ya ce da ita, "Ba ni lambar Hisham." Da hanzari ta buɗe wayarta ta shiga faɗa masa. Alhaji Sule ya saka wayarsa sannan ya kira Hisham. Ta yi ringin sosai kafin ya ɗaga kasancewar bai san lambar ba. Bayan musayar sallama da suka yi, Alhaji Sule ya sanar da shi yana son ganinsa. Hisham bai yi niyyar zuwa ba kasancewar ya zata shi ma kiransa zai yi ya ci masa mutunci, amma daga baya zuciyarsa ta amince masa da ya je ɗin, ya ji dalilin kiran. Idan ya so, idan ya ji zai rena masa hankali, kawai zai sanar da shi ya fasa auren 'yar nasa tunda ba 'yar gwal ba ce. Sai da ya wanka ya shirya cikin wata haɗaɗɗiyar farar shadda president saboda ma baya son a raina shi, ya fi son a san shi ma a dire yake da ƙafafuwansa. A tsadajjiyar motarsa ya fita ya kuma fesa wani haɗaɗɗen turare designer sannan ya tafi. A mota tunanin da yake sake yi kenan, sam ba zai daure da wulaƙanci da rainin hankali ba. Ko da ya je wayar Alhaji Sulen ya kira ya sanar da shi gashi a wajen gidan. Alhaji Sule da kansa ya fito waje ya taro shi. Har hakan ya dinga baiwa Hisham mamaki. To, ya ba zai yi mamaki ba babban mutum kamar wannan. Da fara'ar sai ya tare shi yana faɗin, "Barka da zuwa sirikina, mu shiga daga ciki mana." Hisham duk kunya ta baibaye shi don ganin yadda yake ta tunanin mutumin, ashe sam ba haka yake ba. Bayan zamansa ne Alhaji Sule sa aka kawo masa lemuka iri-iri. Hisham kurɓa ɗaya ya yi wa lemun sannan ya sake duban Sanata Alhaji Sule Jami'i. Alhaji Sule ya fahimci shi yake jira don haka ya ce da shi, "Hisham, na san ka yi mamaki don na ce ina son ganin ka ko?" Hisham ya ɗaga kai, "Ƙwarai haka ne Alhaji." Sanata ya gyara zamansa sannan ya ce, "Masha Allahu, to dama ba wani abu ba ne, na samu labarin ka sanar da Farida su biyu kake son ka aura, har ma ta tayar maka da borin ƙarya wai ita ba ta son ka." Ya ci gaba da cewa, "Mata kenan, amma abin da ya ƙara bani mamaki da na samu mahaifinka sai na ji ya ce wai ya hana ka auren 'yar uwar taka ne bisa wasu dalilai marasa tushe. To Hisham, abin da nake so da kai, ka je ka ci gaba da neman aurenka. Ka ji ko?" Da sauri Hisham ya ɗago yana kallonsa, yana son tabbatar da gaskiyar abin da yake faɗi. Alhaji Sule ya ƙara girgiza kai kafin ya ce, "Ƙwarai, ni na ce ka je ka ci gaba da neman aurensu duka su biyun. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Babu abin da zai sa kana namiji a hana ka bin son ranka. Ubangiji ma da ya halicce mu Shi ne ya yarje mana da mu auri mataye guda huɗu, idan za ka iya yin adalci tsakaninsu. Don haka, na sanar da mahaifinka tilas ya amince da aurenka dukka biyun, idan ba haka ba kuma ita ma Faridan ta haƙura, don babu dalilin da gida bai ƙoshi ba za a kai wa dawa. Fata na ɗaya ka kasance mai adalci a tsakaninsu. Hisham zubewa ya yi warwas a ƙasa sosai yana zuba wa sanata godiya. Tabbas ya sake ganin girma da mutuncin mutumin. Ashe a zamanin nan za a iya samun burbushin irin su? Alhaji Sule ya miƙar da shi sosai sannan ya ce da shi, babu komai Hisham, ka je ka ci gaba da shirye-shiryenka, insha Allahu nan da wata gudan za a yi komai a gama, tunda babanka ya ce ka riga ka gama gidanka, Allah ya sa a yi a sa'a, ka ji? Daga haka suka yi sallama. Hisham tun a mota yake ta kiran Saudat, sai dai ta yi ta ringin amma bata ɗauka ba. Hakan ya sa ya yi tunanin tana cikin lakca ne, don haka kai tsaye gidansu Saudat ɗin ya wuce saboda ya sake ba su haƙuri, ya kuma sanar musu da tabbatarwa amincewan aurensu. Ya kuma ƙara sanar musu da ƙudurinsa na kada su tashi hankulansu, shi zai wa Saudat komai tunda ya san ba su da hanyar da za su aurar da ɗiyar tasu nan da wata ɗaya. A ƙasan layi ya ajiye motarsa, sai dai gabansa ya mungun faɗuwa ganin a kori kura a ƙofar gidan nasu cike tab da kayansu. Hisham ya girgiza kai haɗe da fitowa da sauri daga cikin motarsa. Gaba ɗaya suka suna ƙofar gidan har da abban nasu. Dukkansu sun gan shi a ciki-ciki suka gaishe shi, shi ma har ƙasa ya durƙusa ya gaida abban. Babu komai a fuskar abban, da walwala ya amsa masa ya ce, Hisham, ba ka jin magana ko? Ba abbanka ya hana ka zuwa gidan nan ba? Ko kuwa da amincewarsa ne ka zo? Hisham ya ɗaga kai cikin sanyin jiki ya ce, da saninsa na zo Abba, amma don Allah Abba ina za ku ne na ga kuna ta fitowa da kaya? Abba ya ɗaga kai sannan ya ce da shi, yanayin rayuwa ne Hisham, ya sa za mu canza muhalli. Shiru Hisham ɗin ya yi yana tunanin tabbas Abba Mustapha sayar da gidan ya yi, za su koma gidan haya. Amma don ya tabbatar da zarginsa sai ya ce, Abba, wani gidan ne kuka sake kenan? Abban ya ɗaga kai haɗe da son ɓoye sirrinsa, ya kuma basar da zancen haɗe da cewa, bari mu je Hisham, kada masu mota su gaji da jiranmu. Tsit Hisham ɗin ya yi daidai lokacin da ya hango Saudat tana share hawaye. Yana kallo suka shiga a daidaita sahu, amma ya kasa kataɓus a wurin. Sai can ya yi sauri ya shiga motarsa domin bin bayansu don ya ga inda suka koma. A zuciyarsa kuwa yana ta yi wa danginsa addu'ar shiriya. Sam babu Allah a al'amarin rayuwarsu. A bakin wani lungu suka tsaya, sai a lokacin Abba ya lura da shi yana bin sa. Ya ce, a'a, Hisham, dama ka biyo mu ne? Hisham ya ɗaga kansa kawai ba tare da ya ce ma Abban komai ba, illa bin gidan da ya dinga yi da kallo. A zuciyarsa yana tunanin wai wannan kwararrababben gidan ne a nan za su zauna. Duk takamar arziki irin na danginsu. Gidaje kuwa kowa ya mallake su na gani na faɗa, banda gidajen haya da suka sa 'yan haya a ciki, amma an rasa mai taimakawa wannan bawan Allah. Cikin tsananin tunani yake, tsam har suka gama kwashe kayan ba tare da ma ya sani ba, yana can yana tunani. Sai da abban ya matso ya dafa kafaɗarsa ya ɗago kai ya murmushi ya ce, Hisham, tunanin me kake yi? Firgigi ya ɗago ya kalle shi. Cikin tsananin tunani yake har suka gama kwashe kayan ba tare da ya sani ba, sai da abban ya matso ya dafa shi yana murmushi ya ce, Hisham, tunanin me kake yi ne? Ya ɗago ya kalle shi kafin ya saki wata ajiyar zuciya ya ce, Abba don Allah ina neman alfarmanku. Ku bar gidan nan, ina da gida mai kyau a Badawa, wallahi babu wanda ya san nawa ne, ku zo ku koma can ku zauna, amma wallahi Abba sam nan bai dace da ku ba. Abban ya girgiza kai cikin tattausan kalamai ya ce da Hisham, babu komai Hisham, ka yi haƙuri, ita rayuwar duniya da kake ganinta babu komai cikinta, kudusun ne fana'un, komai na cikinta zai ƙare ya bar mu. Imanin mutum ne kawai baya canzawa, don haka duk yadda Ubangiji ya bar ni Na gode masa saboda na san ba ƙiyayya ba ce ta sa ya aikata min hakan. Hasali ma babu wanda yake so sama da ni. Hisham, ba zan koma gidanka ba, saboda ka san abbanka ya yi furucin idan ka sake taimaka mana bai yafe maka ba. To, ba na son fushinsa ya sauka a kanka. Ka ji ko? Ka yi haƙuri, ba zan sake karɓar ko sisin kwabanka ba da sunan taimako. Hakan ma da kai mana mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi, ya yi maka albarka, ya kare ka daga sharrin duk abin ƙi a rayuwa. Ina so ka zama mai jajircewa wajen yi wa mahaifanka biyayya. Hawaye ne kawai yake zarya a fuskar Hisham, yana jin ciwo sosai matuƙa a ransa. Ba ciwon komai ba ne kuwa sai na rashin yadda zai yi ya taimaka musu. Tabbas bai yi dacen iyaye ba, tunda har su suke hana shi aikata alkhairi. Abba Mustapha ya dinga ba shi haƙuri yana mamakin tausayi irin na Hisham. Tabbas zuciyarsa mai kyau ce. Allah kenan mai fidda rayayye a jikin matacce. Da ƙyar ya sa shi ya shiga mota ya tashi, sam ya kasa ganin Saudat balle ya sanar da ita maganar da ta kawo shi. Zuciyarsa cikin matuƙar ƙunci da ɗacin rai ya ja motarsa ya bar gidan. Kai tsaye gurin wani hutawa ya wuce, saboda yana buƙatar kaɗaicewa. Abba Mustapha kuwa yana shiga gida bin 'ya'yan nasa ya yi da kallo, gaba ɗaya suna zaune sun zuba uban tagumi, musamman ma Khalil da idanuwansa suka kaɗa suka yi jazir. Abba ma ya sake bin gidan da kallo, sam gidan ba shi da fasali gaba ɗaya. Ɗaki biyu ne falle-falle a gidan, sai wani takurarren ɗaki a soron gidan, da kuma kicin ɗin langa-langa. Shi ma ɗin ɗan misali ne. Ya san abin da yake damun 'ya'yan nasa, amma sam ya basar da su. Ya kalli Sa'ad ya ce, "Ya aka yi ne Sa'adu, ka samu kuwa tambayo mana a daidaita sahun?" Sa'ad ya ɗaga kai ya ce masa, "Na tambayo Abba, an ce min ₦450,000 ne." Abban ya ce, "Masha Allahu, to yanzu abin da za a yi, sabo za a sayi guda ɗaya, a sayi tsoho guda ɗaya. Idan ya so, kai ka ja sabon, tunda kai yaro ne, ni kuma tsohon zan ja." Sa'ad ya ce, "Abba, ai da kai ka ja sabon saboda kada tsohon ya wahalar da kai." Abban ya ce, "Babu komai, ba abin da zai faru insha Allahu sai alkhairi," ya faɗa yana murmushi. Khalil miƙewa ya yi kawai ya fita. Abba ya dubi sauran ya ce, "Khalil zuciyarsa yau fa ƙuna take yi. Na san da yana da hali da ya cire mana wannan talaucin da muke ciki. Abin da nake so da ku kawai ku dage ku saka tsoron Allah a cikin zuciyoyinku. Kun ji ko? Ubangiji ya sa hakan shine mafi alkhairi a tattare da mu. Don wani kuɗin ma masifa ce." Umma ta ce, "Ƙwarai kuwa malam, Allah dai ya sa mu fi ƙarfin zuciyoyinmu." Cikin dare Khalil kasarin tsawa ya yi, ya dinga ware ido yana kallon ɗakin da ya kira akulki wanda suke takura sosai a ciki. Don yaya Muhammad ma sai a zauren gidan ya yi shimfiɗa ya kwanta, kamar wanda aka mintsina ya yi sauri ya miƙe. Jakar kayansa ya buɗe ya ɗau kala biyu kawai, sannan ya ɗebi takardun makarantarsa. Daga haka ya samu doguwar takarda da bairo ya fara rubutu kamar haka. Iyayena, yayyena da ƙannena, ina mai neman afuwa a gare ku. Wallahi zuciyata ta kasa jurewa da yanayin da muke ciki, na tsananin talauci da muka tsinci kanmu. A kullum nakan yi kuka idan na tuna babu halin taimakonku. Gashi mun gama makarantar amma babu aikin yi. Abin ya ta'azzara a zuciyata yau, don sam na kasa rintsawa. Hakan ya sa zuciyata ta shawarce ni da in tafi nema kawai a rayuwa. Don Allah, Abba da Umma, ku yafe ni idan na ɓata muku. Naku Khalil Mustapha Mai Shadda. Daga haka ya ninke ya ajiye saɗaf-saɗaf ya miƙe ya bar ɗakin. Mahmud yayansa ya tsallake, dama ƙofar gidan sakayawa aka yi saboda iska ya ringa shigowa. Ya lallaɓa ya fita ba tare da sanin kowa ba. Ko da asubahi ‘yan uwansa da suka tashi ba su gan shi ba, ba su ko damu ba, ba su kuma sa wani abu a ransu ba, saboda sun san shi da hanzarin tafiya masallaci. Don haka Abban ya ce yanzu haka ya tafi masallaci. Malam Khalil kenan, akwai ibada sosai.
Zuciyarku ta ɗan faru da son addini, don duk a cikinku ya fi ku son yin ibada. Gaba ɗaya suka saka dariya. Hankalinsu bai fara tashi ba sai misalin ƙarfe 12 na rana. Babu Khalil, babu dalilinsa, don haka Abba ya ɗan tashi hankalinsa don ya san Khalil ɗin bai taɓa aikata hakan ba. Ya kira Mahmud ya ce, "Maza ku fita neman sa, ko ma ina ne yake, don Khalil bai taɓa aikata min haka a cikin gidan nan ba." Sa'id ne ya fito daga ɗakinsu da gudu yana hawaye ya ce, "Abba, yaya Khalil guduwa ya yi, kaga takardar da na gani yanzun nan cikin shara." Abba hannunsa yana rawa ya karɓa ya fara karantawa, shi ma hawayen ne ya fara sintiri a fuskarsa. Su Saudat da Umma kuwa sak suka yi, suna son su ji abin da Abban zai ce. Yana gama karantawa ya goge ƙwallon ya kalli Umma ya ce, "Khalil ya ce ki yafe masa, ya kasa jurewa ya tafi nema." Saudat kuka ta saka, ita ma haka Umman. Abba ya ce, "Ku yi masa addu'a, don Allah ku daina kuka. Allah ya kare min Khalil a duk inda yake. Ubangiji ka ba shi sa'a akan duk abin da yake nema. Allah kada ka nufe shi da aikata mummunar sana'a fashi. Mafiya ta'addancin da ya fi damun al'umma kenan ko zamba cikin aminci. Ubangiji ka kare min Khalil ɗina." Umma amin kawai take cewa, hawaye yana bin fuskarta. "Na yafe maka Khalil, dama baka yi min komai ba." Saudat kuwa kuka take sosai, ita ma da nata burin a cikin ranta. Babu inda Hisham ya yanke shawarar su haɗu sai a makaranta, ya san tana da lakca yau. Don tun da yake kai ta makaranta ya samu timetable ɗinta. A jikin wata bishiya ya ajiye motarsa, zuciyarsa tana ta bugawa don gani yake Saudat ɗin sam ba za ta saurare shi ba. Yana ɗaga kansa kuwa bayan an fito daga lakca ɗin, can ya hango ta cikin nutsuwa take tafiya. Da sauri ya fito daga motan, nan da nan idon 'yan matan jami'a ya faɗa a kansa, sai dai sam Hisham bai lura ba. Har sai da ya je gaban Saudat ya tsaya yana zabga mata murmushi. Saudat ta gimtse fuskarta don sam yanzu ba ta son alaƙa da shi. Tana son sa, amma ba za ta iya aurensa ba, saboda tana gudun tijara da wulaƙanci irin na danginsu. Hisham ya zuba mata ido, ganin sam ba ta yi murna da ganinsa ba ya ce da ita, "My angel, lafiya kuwa? Ko baki murna da ganina ba ne?" Ta sake haɗa rai sosai kafin ta ce, "Yayin Hisham, ina son gaskiya alaƙar mu ta tsaya a nan, saboda sam haɗinmu da kai ba mai yiwuwa ba ce, ni ma yanzu nazarin hakan nake yi. Kowa ya tsaya a inda Allah ya ajiye shi." Hisham ya ƙura mata ido, zuciyarsa na zafi ya ce, "Saudat, kada ki yi min haka don Allah. Na samu na shawo kan kowace matsala, sannan yanzu ke kuma ki sake zuwa min da wata, har kike cewa kowa ya tsaya a matsayinsa. Don Allah Saudat, kada ki ƙara min zafi akan zafi." Ɗaga masa hannu ta sake yi cikin zafin rai ta ce da shi, "Yaya Hisham, ka ƙyale ni, ka je ka auri zaɓin iyayenka, ni ma zan nemi daidai da ni talaka ɗan uwana." Shiru Hisham ya yi mata, yana mata kallon mamaki da jin furucin da yake fitowa daga bakinta. Yana kallo har ta ɓace masa, amma ya kasa motsawa tsawon mintuna. Da ƙyar ya ja ƙafafuwansa ya je jikin mota, ko a motar ma ya daɗe shiru yana ta tunani, da ƙyar ya iya jan motar ya wuce. Gidan su Saudat ɗin dai ya tafi, ya sake dosar Abba da zancen. Har cikin tsakar gidan ya shiga ya tarar da Umma zaune ta zuba uban tagumi, don tun da Khalil ya bar gidan ta rasa sukuni a cikin zuciyarta. Da sallama ya shiga, Umman ta ɗago kai cikin sakin fuska ta ce da shi, "A'a, Hisham ne, barka da zuwa." Shi ɗin ma cikin murmushi yake ce da ita, "Wallahi kuwa Umma." Ya sake bin gidan da kallo yana sake jin raɗaɗi a cikin zuciyarsa. Umman ta miƙe ta shimfiɗa masa tabarma, yana zama ya gaishe ta ta amsa cike da kulawa, sannan ta ce, "Da fatan dai lafiya ko Hisham?" Ya ɗan rusunar da kai kafin ya ce, "Lafiya lau Umma, Abba yana ciki ne?" Umman ta ce masa, "A'a, ya fita, ina jin ya biya ɗauko Saudat ne, ka san yanzu a daidaita sahu yake ja." Da sauri Hisham ya ɗaga kai, "A daidaita sahu kuma Umma?" Idansa na kawo ruwa ya faɗi hakan. Umma ta ce, To, ya za mu yi ne Hisham? Rayuwar kenan ai, duk ta yadda ta zo wa mutum ya karɓe ta kawai hannu biyu. Mun gode wa Allah ma da ya bar mu da ranmu da lafiyanmu. Wasu suna can cikin rashi da kuma ba su da lafiyan, gashi kuma ba magani, ba abinci. Su kuma su ce mene Hisham? Cire hularsa ya yi yana goge zufar da ke keto masa a gaban goshinsa. Daidai lokacin Abba Mustapha ya shigo sanye da rigarsa ta shadda tsaf da shi, mutum mai kamala. Sauda ce a bayansa, tana ganin Hisham ta tsuke fuska tsam. Ta yi wa Umman sannu da gida, ta kallo Hisham ɗin ta gaishe shi. Ƙura mata ido kawai ya yi ba tare da ya amsa ba. Saudat ta shige ɗaki ranta fal takaici. Ita kam yanzu sam babu burin aure a cikin ranta. Burinta ta yi karatu mai tsayi yadda za ta tallafa wa iyayenta. Abba ya gyara zamansa sosai sannan ya ce, Hisham ɗan albarka, yau kuma ranar aiki na ganka da rana gatsal-gatsal. Hisham cikin sanyin jiki ya ce da shi, Abba ina wuni? Abban ya ce, ya na ganka ne haka Hisham, lafiya kuwa? Dariya Umma ta yi ta ce, ka gan shi nan, tun da na faɗa masa ciwon kana jan a daidaita sahu yake ta ruwan hawaye. Abba ya murmushi ya ce, Hisham kenan, to mutum ya yi iya da ƙudurar Ubangiji. Kullum ina gaya maka rayuwar duniya haka take, kuma haka ta gada samu da rashi. Don haka kada ka sa wa kanka damuwa, wata rana zai zama labari. Hisham ya ɗago ya kalle shi, gaskiya Abba ba zan iya barin ku a wannan halin ba. Ni kuwa Hisham ba zan iya karɓar ₦5 ɗin hannunka ba, saboda ina son in nuna wa mahaifinka ba sai da kai za mu rayu ba. Bakin da Allah ya tsaga baya hana shi abinci. Ba wai ina gwasal taimakon da kake son yi mana bane Hisham, a'a, ina yabawa da ƙoƙarinka ƙwarai da gaske, kuma ko a bayan idonka ina faɗa kai mai ƙaunar mu ne, don haka ka saka a ranka har abada ba zan taɓa mantawa da kai ba a tarihina. Ka kula da mu sosai fiye da tunaninmu. Yanzu ka share hawayenka, ina son isan me yake tafe da kai. To masu sauraron mu, domin jin yadda za ta kwaranye sai ku biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi, Nazifa Sabanashi, sai wadda ya aiko mana da littafin Muhammad Sani Bookshop da yake kasuwar Bacci. Abba Ibrahim shi ne mai kula da shirin. Jami'in da ya hidimar tace min shirin a faifai Abubakar Abdulaziz. Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.